A lalle wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wato ministar harkokin waje na Nijar, wato Bakary Yaou Sangare, ya gana da takwaransa na Algeria a babban birnin Niamey. Me suka tattauna? Abubuwa ne aka tattauna saboda diplomasiya, tsaro da tattalin arziki wanda ya shafi wato Nijar ɗin wato da Algeria. Shi sa muke gaya muku partage ɗinku shi zai sa ku dinga samun irin waɗannan labaran da zarar mun ɗora. Lallai ministan harkokin waje Ya'u Sangare ya gana da takwaransa na Algeria, wato Ahmad Attaf na birnin Algeria, yayin wata ziyara da ya yi da hukumar ta ƙasar. Lallai ganawar ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa dangantakar zumunci da kuma haɗin gwiwa tsakanin Nijar ɗin da Algeria, musamman a fannin harkoki kamar diflomasiya, tsaro da tattalin arziki. Hukumomin ƙasashen biyu sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da bunƙasa haɗin kai domin kare muradun al'ummarsu da kuma ƙarfafa zaman lafiya a cikin yankin. Lallai wannan abu ne mai kyau, shi sa muke gaya muku wasu da suke ta ƙarya cewa babu wato dangantaka a tsakanin Nijar ɗin da Algeria, to yanzu an samu dangantaka. Kasan kullum ci gaba ake samu a Nijar ɗin, ba ci baya ba. Shi yasa muke gaya muku abubuwa suna ta faruwa da sauri a Nijar, ana ta samun ci gaba, ba a baya ake ci ba, inda wasu suke ganin cewa ai duk waɗannan irin abubuwan da suke faruwa ba haka ba ne. To mu muna kawo muku labarai ne da hujjoji kamar yadda kuke ganin su, ga su nan a hoto, inda suke tattaunawa irin abubuwan da za a yi na diflomasiya, tattalin arziki da tsaro, wato yaƙi da ta'addanci da sauransu a bakin bodar Nijar ɗin da kuma Algeria. To alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya da ka ba mu wannan iko, ƙasarmu da ka ci gaba da ita, da ka fitar da mu daga wayannan azzaluman turawan. Masha Allahu, masha Allahu, ba abin da za mu ci Abdulrahman Tchiani da kuma Nijar ɗin sai dai mu yi masa addu'a irin abubuwan da suke yi da kuma sauransu. Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara ƙarfin kwana, Allah ya ja maka da hannunka, Allah ya riƙa maka da hannunka ka ci gaba, saboda muna ta samun ci gaba yanzu a Nijar ɗin, ba kamar wancan mulkin ba da raguwar mulkunan da dai aka yi da ya daɗe a baya. Allah ya samu dace, amin summa amin.